Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Kaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. Gaba ɗayan su ido suka ƙura wa Mubarak suna kallon sa, kowa yana jiran ya ji me aka sanar da shi a wayar wanda har yayi sanadiyar shigarsa wannan halin. Gaban su kuwa in banda bugu babu abin da yake yi. Addu'a duk wata zo bakin su yinta suke yi. Hatta Maryama da bata san wainar da ake toyawa ba, balle ta san a wani hali mijin nata yake ciki. Sai dai kuma ita ma kana ganin ta zaka ga tsantsar tashin hankali shimfiɗe akan kyakkyawar fuskarta. Gajiya suka yi da kallon Mubarak ɗin, ganin ba shi da niyyar tanka musu. Ya sanya Alhaji Bashir kawar da shirin, sannan ya ƙara dogon Mubarak ɗin a karo na biyu ya ce, "Mubarak, lafiya kuwa? Menene ya faru? Shin ko wani abu ne ya faru da Faruk ɗin?" Komawa Mubarak yayi ya zauna akan kujera rigijib kamar an jefe shi, sannan ya dubi Maryama da idanunta suka firfito waje kamar za su faɗo a ƙasa. Magana ya fara cikin salon kwantar da hankali. "To da farko dai kafin in ce wani abu, bari na fara da ke Maryam. Ina so ki nutsu sannan ki bani aron hankalinki. Na san kin san kaddara kuma kin yi imani da ita, mai kyau ko marar kyau. Sannan na san kin san a kowane hali mutum yake Allah yana iya jarrabarsa." Shiru yayi tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Baya son sanar da Maryam ɗin cewar an sace Faruk, duk da kuwa cewar shi ma ƙarfin hali kawai yake yi. Ita kuwa Maryama haka ta koma kamar kadangarwa, kai kawai take gyaɗawa Faruk ɗin, domin kuwa jikinta ya gama yin sanyi da maganganun Mubarak ɗin. Sannan ta gama tabbatarwa da cewa tabbas wani mummunan al'amari ya faru da mijin nata. Maganar Mubarak ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi, inda ya ce, "Maryam, ki yi haƙuri da abin da Allah ya rubuta, ba mu isa mu goge shi ba, domin kuwa ba zai taɓa goguwa ba. Yanzu wayar da na yi da 'yan sanda na yi waya inda suke sanar da ni cewa an tsinci motar Faruk amma kuma babu shi a ciki. Kuma duk wani bincike da za su yi a wajen sun yi amma ba su gan shi ba. Sai dai sun ba mu tabbacin cewar za su yi dukkan yanda za su yi don ganin sun samo Faruk ɗin." Saboda maganar Mubarak ɗin ce ta katse sakamakon wani irin razanannen ihu da Maryam ɗin ta fasa, sannan ta zube a wajen ko motsi ba ta yi. Ga jini kuma da ya fara biyowa ta jikinta. Da gudu suka ƙarasa kanta hankali a tashe suna kiran sunanta, amma ina, ko alamar motsi babu a tattare da ita. Kuka mahaifiyarta ta shiga yi tare da kiran sunanta tana jijjiga ta, amma bata motsa ba. Ganin da Mubarak yayi suna ɓata lokaci ne ya sanya cikin sauri ya zari Maryam ɗin tare da yin hanyar waje da ita. Su ma da sauri suka bi bayansa, inda kafin su ƙarasa har ya sanya ta a motar. Suna zuwa suka buɗe suka shiga, shi kuma Mubarak ɗin ya tada motar tare da ficewa a gidan cikin wani irin mahaukacin gudu. Kai tsaye asibiti ya nufa da ita. Suna zuwa nurses on duty suka karɓe su cikin gaggawa saboda yin take zubar da jini. Ai kuwa suna zuwa ward ɗin da aka karɓe ta, inda likita ya dukufa a kanta domin su samu su tsayar da jinin. Sun ɗauki tsawon lokaci kafin su samu jinin ya tsaya, inda ita ma cikin hukuncin Allah suka samu ta farfaɗo. Folder aka ce su Mubarak ɗin su kawo, nan ko ya je ya kawo. Scanning likitan ya yi wa Maryam ɗin, kasancewar cikin ward ɗin akwai scanning machine, inda bayan results ɗin ya fito, likitan ya kira su Mubarak office ɗinsa. Bayan sun zauna ne ya dube su sannan ya fara cewa, "Waye mijin mara lafiyar a cikin ku?" Kallon juna Mubarak da Alhaji Bashir suka yi, sannan Bashir ɗin ya yi ƙarfin halin cewa, "Babu mijinta a nan, sai dai kuma dukkaninmu da ka gani wakilansa ne. Duk wani abu da zaka faɗa zaka iya faɗa mana. To maganar gaskiya shine wannan matar ta samu miscarriage, inda cikin da yake jikinta ya zube amma bai gama fita gaba ɗaya ba. Don haka za mu yi mata wankin ciki mu cire sauran abubuwan da su gama fita ɗin ba." Likitan ya faɗa yana mai ci gaba da rubutu a cikin folder ɗin Maryam ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da ke fita daga bakunan su Mubarak ɗin. Hankalinsa a matuƙar tashe, wannan wace kalar kaddara ce daga wannan sai wannan. Maganar likitan ce ta katse shirin nasu da faɗin, "Kar ku damu fa, ba wai abin ɗaga hankali ba ne, kawai dai ina son dan Allah ku yi ƙoƙari ku guji dukkan wani abu da zai ɓata mata rai ko kuma ya sanya ta damuwa, domin ko yanzu haka BP ɗinta ya hau sosai, kuma shi wannan BP ɗin da kuke gani kamar ƙaramin abu, to fa ba ƙaramin abu ba ne, musamman ga mace mai juna biyu, domin kuwa bayan lafiyar uwa da yake taɓawa, hatta jaririnta ma baya bari. Domin kuwa yana janyo jariri ya mutu a cikin mahaifa, sannan uwar kuma yana sanyawa ta zo ta fara jijjiga.
Don haka don Allah a yi ƙoƙari a kiyaye dukkan wani abu da zai sanya ta a damuwa. Yanzu ga wannan takardar, ku je ku nemo jini, wataƙila za mu buƙaci jini bayan an gama wankin cikin. Ya ƙara shi maganar tare da miƙa musu takardar, sannan ya fita. Ya nufi ɗakin da aka kwantar da Maryam ɗin domin ya fara aikinsu. Bayan sati 2 da auren Mubarak da Salma, idan kuka gan shi ba za ku taɓa tunanin cewa ango ba ne, duba da yadda ya wata irin ramewa, ga baƙi da ya yi, duk ya fita a hayyacinsa. Kasancewar har yau babu wani labari game da batan Faruk ɗin, gashi kullum cikin bincike ake yi amma babu wani sabon labari. Duk da kuwa su ma 'yan sandan suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma kuma kamar abin yana so ya fi ƙarfinsu. Haka ita ma Salma a ɓangarenta ta yi wata rama ta fige, daman ba wani auki ne da ita ba. To yanzu ma ta ƙara zama wata iri, duk ta fice a hayyacinta, abin tausayi. Dan ma tana duk iya bakin ƙoƙarinta don ganin ta kwantarwa da Mubarak ɗin hankalinsa. Sosai take wannan ƙoƙarin na ganin in dai yana gida sai ta yi yadda ta yi ta mantar da shi damuwar da yake ciki. Yau ma kamar kullum zaune suke a falo da shi da Salma, inda take kwance a kan cinyarsa, ta yi matashi da kansa. Hira take masa cikin salon son ganin ta mantar da shi damuwar da yake ciki. Hannu ya sanya yana wasa da gashin kanta. Aka turo ƙofar da ƙarfi kamar za a ɓalla ta. Juyawa suka yi don ganin waye da wannan ɗanyen aikin. Ramlat suka gani tsaye a kansu ta riƙe kugu. Kalanta yake cike da mamaki, domin ko shi wallahi har ya manta da wata Ramlat a cikin gidan nan. Kasancewar tun da suka dawo daga asibiti ba su haɗu da ita ba, bata shigo ba, shi ma kuma bai bi ta kanta ba. To shi kan ma da hankalinsa yake a tashe ba a kwance ba, ai ko tunawa da ita baya yi. Mubarak, wajen ka na zo. Ya tsinkayi muryar Ramlat ɗin a kansa. To ina jinki, ina fatan dai lafiya ko? Shi ma ya tambaye ta tare da kawar da kansa gefe. Kuɗi na zo ka bani, zan je Kaduna, akwai bikin cousin ɗina da za a yi. Ta faɗa a taƙaice. Sosai Mubarak yake kallon ta cikin tsantsar takaici, shi ya ma rasa me zai ce da ita tsabar bakin ciki. Malam, ka yi min shiru ina magana, ko baka ji abin da na ce ba ne in ƙara maimaitawa? Haba Anti Ramla, a gani na hakan kamar ba daidai ba ne. Ko babu komai yaya Mubarak mijinki ne, bai dace a ce kin zo kansa haka kin tsaya kina masa magana ba. Sannan ga shi yanzu kwanciyar hankali yake buƙata duba da halin da yake ciki. Ko ba za ki nuna damuwa akan damuwar mijinki ba, to bai dace kuma ya fuskanci wani ɓacin rai daga gare ki ba. Salma ta faɗa tana ƙurawa Ramlat ɗin ido. Tunda Salman ta fara magana, Ramlat ta ji zuciyarta kamar ana zuba mata ruwan dalma. Bata yi yunƙurin dakatar da ita a maganar take yi ba, har sai da ta ga ta yi shiru don kanta kafin ta jijjiga kai, sannan ta shiga tafa hannu tare da fara cewa lallai sannu mandiya hamshakiya, wato ke isasshiya ko? Har kin ji daɗin aure, kin san daɗin miji, har ni zaki gaya wa abin da ya dace da wanda bai dace ba ko? Tabbas ina dab da ɗaukar mummunan mataki a kanki, saboda na ga har yanzu akwai ɓarɓashin rashin kunya a tattare da ke, don haka sai na cire miki shi tatas. To bari ki ji in gaya miki, wannan ya kasance na farko da na ƙarshe da zan zo ina magana da Mubarak kina sanya min baki a ciki. Idan ba haka ba wallahi sai na ci ubanki, sai na canja wannan tsinanniyar fuskar taki kamanni, in ya so a ɗauki dukkan matakin da aka ga dama a kaina. Kai kuma malam na dawo kanka, zaka sallame ni in tafi ne ko yaya? Ba zan bayar ba. Shine kawai abin da Mubarak ɗin ya faɗa, saboda ya lura da cewa Ramlat ɗin neman rigima take yi, shi ko ba zai biye mata ba, dan yanzu haka ma kansa ji yake kamar zai rabe gida biyu. Ba za ka yi mai ba, dan maimaita na ji Mubarak, dan ban ji da kyau ba. Ta faɗa tana kai kunnenta daidai bakin Mubarak ɗin dan ta tabbatar da abin da ya faɗa ɗin. Cewa na yi ba zan bayar ba, kuma ki yi gaggawar fice min daga ɗaki kafin ranki yayi mummunan ɓaci. Ya faɗa tare da kallonta da idanuwansa suka yi jawar saboda tsabar ɓacin rai. Wallahi kayi kaɗan Mubarak. Waye kai? Na ce wane ne kai eh? Da har zan ce ka bani kuɗi ka ce ba za ka ba da ba. Saboda kaga ka samu matsayin da har na iya zuwa na tambaye ka ko? Domin kuwa da na yi niyya ko ta kanka ma ba zan bi ba. In dai kuɗi ne ina zaune za su zo har inda nake. Don haka malam ka bani kuɗi na tafi tun kafin makwabta su ji mu. Ko kaɗan Mubarak bai kawo komai a ransa da maganar da Ramlat ɗin ta faɗa ba, amma ko maganar ta abar dubawa ce. Wayan ta Ramla, don Allah me yasa kike haka ne? Sai ka ce wata yarinya, haba mana, gaskiya ba girman ki ba ne. Ai tun kafin Salma ta rufe bakinta ta ji saukar wani gigitaccen mari wanda sai da yi sanadiyar ɗaukewar jinta na wani lokaci. Tun kafin Ramla ta sauke hannunta ita ma ta ji saukar tagwayen marika guda biyu a duka kuncinta, sai ta durƙushe a ƙasa. Wani wawan ihu ta fasa tare da ɗagowa. Sanin ta kalli Mubarak da yake tsaye yana huci kamar tsohon zaki. Ai kuwa ita ma ko tantama bata yi ba, ta ɗauke shi da mari. Ai tun kafin ta kai hannunta ƙasa Salma ta kwashe ta da mari ita ma har guda biyu. Sannan ta nuna ta da hannu tare da cewa Ramlat, na lura baki san darajar aure ba. To idan ke baki san darajar aure ba ni na sani. Don haka dukkan abin da zaki ya tsaya a tsakaninmu. Kar ki kuskura ki taɓa min miji, domin kuwa zan iya jure komai amma ban da wulaƙanta min miji. Salman ta faɗa tare da kama hannun Mubarak suka juya suka nufi bedroom.
Ɗinsu. Suna dab da shiga cikin ɗakin ne suka tsinkayi muryar Ramlat ɗin cikin hargowa tana faɗin, "Wallahi Salma, sai kin yi da na sanin wannan marin da kika yi min. Ke har kin kai matsayin da zaki sanya hannu ki mare ni? To wallahi sai kin biya abin da kika aikata, kuma sai kin yi da na sani." Ko kallon ta su Mubarak ba su yi ba, haka suka shige ɗaki suka bar ta a tsaye a falon tana ta hargagi ita kaɗai. Sai da ta gama iface ifacenta sannan ta juya ta bar fat ɗin Salman, ganin babu sarki sai Allah. Alhaji Adamu ne zaune a gaban bokansa, kallo ɗaya zaka yi masa ka fahimci tsantsar tashin hankalin da yake ciki. Maganarsa na tsinkaya yana cewa, "Yanzu shugaba, ya kake ganin za a yi? Menene mafita?" Wasu maganganu shugaban ya yi, sannan ya ɗebi wani ruwa ya watsa a sama tare da yin wani surkulle. Sannan ya juyo ya dubi Alhaji Adamun ya fara cewa, "To mafita ɗaya ce, shine Mubarak ya furta cewa ya mayar da Ramlat ɗakinta, ma'ana dai ya janye maganar sakin da ya furta a kanta. Hakan kuma ba zai yiwu ba har sai Ramlat ɗin ta saukar da dukkan wani abu da take yi na wulaƙanta Mubarak ɗin, sannan kuma ta bashi haƙuri, wanda hakan kuma babban abu ne, domin kuwa kafi kowa sanin wace ce Ramlat. Amma matuƙar Mubarak bai mayar da Ramlat ba, to ka ci gaba da ƙirga kwanakin asirinka daga yau, domin kuwa kullum ƙara kusanto ka suke yi." Shiru yayi kamar mai nazarin wani abu, kafin kuma ya dubi Alhaji Adamun ya ci gaba da cewa, "Wannan ita ce kawai mafita a gare mu. Daman tun lokacin da aka haifi Ramlat na faɗa maka cewar za ta iya zama wasilar arzikinka, ta wani ɓangaren kuma za ta iya zama silar tarwatsewar arzikin naka, sannan kuma ta kai ka ga hallaka. To gashi dai arziki ka same shi, sannan ga hallaka kuma tana tunkaro ka. Don haka sai ka yi gaggawar dakatar da ita, domin Ramlat ita kaɗai ce hanyar samun mafitarka. Don haka shawara ta rage a gare ka, sai ka yi gaggawar neman mafita tunda sauran lokacin da kake da shi bai ƙware ba." Yana kaiwa nan a maganarsa ya yi wata girgiza, sannan ya zama haske, ya bi ta saman ɗakin ya fice kamar bai taɓa wanzuwa a wurin ba. Ya bar Alhaji Adamu a zaune a wajen cikin tsananin ruɗani, duk ya jike da gumi, in ban da rawa babu abin da jikinsa yake yi. Da ƙyar ya iya tashi ya bar ɗakin shi ma. Da ƙyar Alhaji Adamu ya iya kai kansa gida. Yau ko surkwallon nasa ya kasa yi, gaba ɗaya kansa ya ɗauki caji. Zuciyarsa kuwa in ban da tafasa babu abin da take yi. Tabbas dole ya yi gaggawar nemo mafita, ko don ya samu asirinsa ya rufu. Dole zai yi dukkan wata mai yiwuwa, ko da kuwa zai rasa dukkan wani abu da ya tara a faɗin duniyar nan. To tabbas zai yi, don ba zai taɓa bari asirinsa ya tonu ba. Ƙarasawa ya yi bakin gadonsa, sannan ya zauna ya shiga tunani, inda ya fara tunowa da abokinsa Malam Audu da kuma maganar da Malam Audun ya taɓa faɗa masa akan abin da yake son aikatawa akan Ramlat. Sai yanzu ne yake hango tsantsar gaskiya a maganar da Malam Audun ya taɓa faɗa masa. Amma kuma a da da yake idanunsa sun rufe, duniya kawai yake nema, bai ga illar abin da yake shirin aikatawa ɗin ba, har sanadiyar gaskiyar da abokin nasa ya faɗa masa ya sa suka samu matsala, inda ya sanya aka kashe abokin nasa saboda gudun kar ya tona masa asiri. To amma gashi abin da yake gudu ɗin yana dab da faruwa, asirin nasa da baya son ya tonu, gashi nan yanzu yana dab da tonuwa. Na shiga uku, wayyo ne rayuwata, yanzu menene mafita? Yanzu ya zan yi domin dakatar da tonuwar asirina? Wannan ita ce tambayar da Alhaji Adamu ya shiga yi wa kansa cikin tsananin tashin hankali. Haka dai Alhaji Adamun ya yi ta saƙa da warwara a cikin wannan daren, tun daga farkon dare babu abin da yake yi in banda tsananin neman mafita. Amma ko mafita kam shiru bai samu ba har wayewar gari, domin kuwa gaba ɗaya kwakwalwarsa ta daina aiki, har wani zazzafan zazzaɓi ne na azaba ya rufe shi. Inda gari yana wayewa ya janyo wayarsa da ƙyar ya yi dialing number ɗin likita, ya ce ya zo ya duba shi. Haka ya miƙe a gado ba shi da niyyar tashi, ko sallar asuba bai yi ba. Dama dai ni kan ban taɓa ganin yana sallah ba. Haka likitan ya iso, Alhaji Adamu bai tashi daga kwancen da yake yi ba. A haka likitan ya same shi inda ya masa allura, sannan ya gargaɗe shi da ya rage tunani da damuwa saboda blood pressure ɗinsa ya yi high, don haka sai ya rage tunani saboda ya kare lafiyarsa. Yau ta kama wata ɗaya cir da sace Faruk, inda har zuwa rana irin ta yau ɗin babu wani sabon labari game da batan nasa, duk kuwa da cewar 'yan sanda na bakin ƙoƙari wajen ganin sun gano inda Faruk ɗin yake, amma kuma har yanzu shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Bangaren Maryam kuwa kullum damuwar ta karuwa take yi, duk ta bi ta zama wata iriya, ta fige ta fita a hayyacinta, domin kuwa ko abinci ba ta iya ci, kullum cikin kuka, sannan kullum wayar da tana riƙe a hannunta ba ta da aiki sai na kiran wayar Faruk ɗin, ko Allah zai sa ta dace wayar ta shiga, amma kuma kullum amsa ɗaya ce, shine wayar is switch off. Yau ma kamar kullum zaune take a cikin ɗakinta a gidansu, ta jingina Kanta da gado ta ƙura wa saman ɗakin ido, ga wayar ta kuma a makale a kunnenta, tana sana'ar tata, wato kiran namba ɗin Faruk. Tura ƙofar ɗakin aka yi aka shigo, mahaifiyarta ce ta shigo ɗakin. Tsaye ta ya bakin ƙofar ɗakin tare da harɗe hannayenta a ƙirjinta, sannan ta kafe ‘yar tata da idanu cikin tausayawa, wanda ita Maryam ɗin ma bata san da cewa mahaifiyar tata ta shigo ɗakin nata ba. A hankali ta taka har ta isa bakin gadon da Maryam ɗin take kwance, sannan ta sanya hannunta ta zare wayar da ke makale a kunnen Maryam ɗin. A hankali ta fara sauke idanuwanta da suka kumbura har ta sauke akan mahaifiyar tata. Wasu siraran hawaye ne suka fara ambaliya akan kuncinta, sannan ta rungumo umman nata tare da sakin wani kuka mai taɓa zuciya. Sosai take rusa kuka wanda kana ji ka san daga ƙasan zuciyarta yake tasowa. Ita ma umman nata hawaye ta fara, amma kuma cikin ƙarfin hali ta goge hawayen nata, sannan a hankali ta fara bubbuga bayan Maryam ɗin alamar rarrashi tare da fara magana cikin son kwantar mata da hankali. Maryama, wai ni kam sai yaushe ne zaki cire damuwa a ranki? Na san abin is not easy, batan miji dare ɗaya, amma kuma haƙuri ya zama dole. Saboda kaucewa ƙaddara ba abu ne mai yiwuwa ba, sai dai kuma duk tsanani yana tare da sauƙi. Damuwar da kike sanya kanki a cikinta ba ita za ta sanya Faruk ya dawo ba. A halin yanzu babu abin da Faruk yake buƙata a wajenki da ma mu baki ɗaya face addu'a. Na san kina yi, amma kuma ki yi haƙuri ki ƙara akan wadda kike yi ɗin, kin ji? Saboda Allah yana ji kuma baya bacci, yana ganin duka halin da muke ciki, kuma insha Allah zai kawo mana sauƙi. Dagowa Maryama ta yi daga jikin umman nata, sannan a hankali cikin muryar da ta gaji da dashewa, wanda in ba ka kasa kunne sosai ba, ba lallai ne ka ji abin da take faɗa ba. Umma, ta yaya kike tunanin zan iya mantawa da Faruk har na daina damuwa da shi? Umma, ke kanki kin san cewa wannan ba abu ba ne mai sauƙi ba, ba kuma abu ne da zan iya ba. Umma, kawai ki ci gaba da taya ni da addu'a, domin na san cewa kwanakin mutuwata ne suke ƙara kusanto ni. Domin cikin sauri umman ta sanya hannunta tare da toshewa Maryaman baki, sannan a hankali ta miƙar da ita tsaye suka nufi hanyar banɗaki. Suna shiga umman ta umarce ta da ta yi alwala, ba tare ta yi musu ba ta yi alwalar, sannan suka fito daga banɗakin. Sallaya umman ta shimfiɗa mata, sannan ta ɗauko mata hijabi da Alƙur'ani ta buɗe mata ta ce, Maryama, ina so ki nutsu ki karanta Alƙur'ani, domin kuwa shi ɗin maganin duka wata damuwa ne. Tabbas idan kika karanta za ki ji sassauci a cikin zuciyarki. Sannan idan kin gama ki ɗaga hannunki sama ki addu'a sosai, insha Allahu zai dube mu. Ɗaga kai kawai Maryaman ta yi, sannan a hankali ta fara rera karatun Alƙur'ani cikin zazzakar muryarta. Juyawa umman ta yi ta fice a cikin ɗakin cikin tsantsar tausayin ‘yarta ta a zuciyarta. Tana addu'ar Allah ya bayyana musu Faruk ɗin. Daji ne babba wanda ya amsa sunansa daji, babu komai a cikinsa face wasu irin dogayen bishiyu waɗanda suka yi wa dajin ƙawanya. Tsit kake jin dajin, babu motsin wata halitta mai rai a cikinsa, sai dai a hankali idan ka kasa kunne zaka dinga jin kukan ƙwarina. Tabbas idan mutum ba mai dakakkiyar zuciya ba ne, idan kai arba da wannan dajin sai ka ruɗe. Faruk na hango a ɗaure a jikin ɗaya daga cikin bishiyoyin da suke cikin dajin, an liƙe masa bakinsa da gam. Idan har ba sosai ka yau Faruk ɗin sani ba, to fa ba za ka taɓa gane cewa shi ba ne aka ɗaɗɗaure. Duba da yadda gaba ɗaya halittarsa da kamanninsa suka canja, tsabar wahalar da yake ciki. Ko ina jikinsa tabo ne na duka, duk jikinsa an ji masa ciwo, ko motsin kirki baya iya yi. Wani shirgayyen mutum na gani mai ƙira samudawan farko a gefen Faruk ɗin zaune akan kujera, da alamu shine yake gadin Faruk ɗin. Tashi na ga yayi inda ya nufi cikin wani gida da ban lura da shi ba ma sai a yanzu. Ya dan jima a cikin gidan kafin ya fito, hannunsa riƙe da wani kwanon silva, kai tsaye wajen da Faruk ɗin yake ɗaure ya nufa. Yana zuwa ya ɗaga kwanon ya sheƙa wa Faruk ɗin ruwan da yake a cikin kwanon. Wani gunji Faruk ɗin ya saki, kasancewar ruwa ne mai matuƙar zafi aka sheƙa masa. Sannan gashi ba zai yiwu yayi ihu ba, ko yayi ma ba ji za a yi ba, tunda bakinsa a rufe yake. Wannan kujerar mutumin ya janyo, sannan ya zauna tare da ɗago fuskar Faruk ɗin, sannan ya ɗaye gom ɗin da yake bakin Faruk ɗin cikin wata iriyar murya mara daɗin sauraro ya ce, na lura baka son ka ci gaba da rayuwa, domin kuwa idan da a ce kana son rayuwarka da tuntuni ka sanar da mu abin da muke tambayar ka. Shiru mutumin ya yi na wani lokaci tare da sunkuyar da kansa ƙasa, sannan can ya ɗago ya ƙara kai dubansa wajen Faruk ɗin kafin ya ci gaba da cewa, zan ƙara tambayar ka a karo na ƙarshe, domin kuwa ina ganin daga yanzu ba zan ƙara yi maka wata tambaya ba, zan aika ka lahira ne, saboda na gaji da wahalar da ni da kake yi. Wane ne mutumin da ka je wajensa har ya baka bayanai game da Alhaji Adamu? A ina yake? Sannan ya aka yi san komai game da Alhaji Adamu? A hankali Faruk ya ɗago kansa tare da buɗe idanuwansa da suke a kumbure, sannan ya fara magana. Da alamun wahala ce bata ishe ka ba, domin kuwa idan har kana son ka ci gaba da wahalar da kanka, ba zai sa ka ci gaba da maimaita tambaya inda ka san ba za ka samu amsa ba. Idan za ka kashe ni malam, ka kashe ni zai fi maka sauƙi, domin kuwa amsar da kake son ji ba.
Ba za ka taɓa jinta daga gare ni ba. Faruk ɗin ya ƙara she maganar tare da sakar masa wani shu'umin murmushi. Sosai mutumin ya cika da mamakin irin taurin kai na Faruk ɗin. Wayarsa ya zaro aljihunsa, sannan ya yi dialing wata namba, sai da ya kira sau biyu kafin a na ukun aka ɗaga. Mugu, ya ake ciki ne? Ina fatan ya sanar da ku komai. Na tsinkaye muryar Alhaji Adamu daga ɗaya ɓangaren. Wani dogon numfashi mugun ya sauke, sannan ya fara cewa, Alhaji, wannan mutumin fa duk inda kake tunanin taurin kansa ya wuce nan, domin kuwa babu irin azabar da ba mu gana masa ba, amma ya ki sanar da mu, kuma da alama ba shi da niyyar yin bayani. Shikenan, ku ba shi nan da awa 48 kawai, idan har bai yi bayani ba ku kashe shi, domin kuwa na tsani mutum mai taurin kai a rayuwata. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya na kashe mahaifiyar Ramlat, sannan ita ma Ramlat ɗin a yanzu ba dan tafi ƙarfi na ba, da babu abin da zai hana na aika ta lahira, saboda duk wanda zai zamo silar tonuwar asiri na, na yi alƙawarin sai na ga bayansa ko wane ne shi. Don haka awa 48 tana cika, har idan bai yi bayani ba to kawai ku kashe shi. Alhaji Adamu yana kaiwa nan a maganar sa ya datse kiran. Tsananin bugun ƙofar da ake ne babu kakkautawa shi yayi sanadiyar farkawarsu daga bacci. Kallon agogo Mubarak yayi, ya ga ƙarfe 6:30. Jiya yi gabansa ya buga da ƙarfi. Ci gaba aka yi da buga ƙofar kamar za a balle ta. Tashi yayi a hankali tare da raba Salma daga jikinsa, sannan ya ɗauki jallabiyarsa ya sanya tare nufar hanyar falon. A hankali ita ma Salma ta buɗe idonta, sannan ta ɗauki hijabinta ta zira tare da bin bayan Mubarak ɗin. Buɗe ƙofar falon yayi, inda yayi arba da mai aikin Ramlat a tsaye, jikinta sai kyarma yake yi, duk ta jike da gumi. Lafiya kuwa da safiyan nan kike buga mana ƙofa haka? Mubarak ya jefa mata tambayar. Yallaɓai, babu lafiya, domin kuwa Anti Ramla babu lafiya, ban san ta yadda zan maka bayani ba, kai dai kawai sai ka gani. Ta ƙara she maganar cikin rawar murya tare da juyawa ta nufi hanyar komawa ɓangaren Ramlat ɗin. Tsaki Mubarak ya ja, sannan ya juya da niyyar komawa cikin ɗakinsa cikin halin ko in kula. Karo suka kusan yi da Salma da take tsaye a bayansa, sannan ta kama hannunsa ba tare ta yi magana ba, ta ja shi suka nufi ɓangaren Ramlan. Tun daga shigar su falon suka tsinci kansu cikin matsanancin faɗuwar gaba, wanda su kansu ba su san dalilin hakan ba. A hankali suka ƙarasa shiga cikin falon, sannan suka nufi bedroom ɗin Salma wanda yake a buɗe. Ga mai aikin nata a tsaye a bakin ƙofa ta kasa shiga. Suna sanya ƙafarsa a cikin ɗakin na ji sun saki wani ƙaƙƙarfan salati a tare, inda take Salma ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta, kawai sai ga ta a ƙasa. Shi kansa Mubarak take jikinsa ya hau wata irin rawa kamar mazari, sakamakon tozali da suka yi da abin da yake cikin ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha